Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici, wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda suna ƙoƙarin ɗaukar ta Fahad ya shigo falon da gudu yana kiran sunanta. Ganin ta a kwance ga su Zee gabanta duk jini ya ɓata musu kaya ya sa shi ƙarasowa yana kiran sunanta. Kamar zararriya haka ya koma, su kuwa ba su da aikin da ya wuce kuka. Safna, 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 tashi ga ni na zo don Allah ki buɗe idonki ki gani, ni ne Fahad ɗinki. Ki taimaka min don Allah kar ki tafi ki bar ni Safna. Wa ya miki wannan aikin? Don Allah ki tashi. Tuni shi ma ya fara hawayen. Ko ta kan su Zee da suke zaune suna kuka bai bi ba ya ɗauke ta sai cikin mota suka nufi asibiti. Da gudu suka fito su ma daga gidan don bin su a baya. Shahida ta yar da ɗankwali, mayafi da takalmi a haka ta ƙaraso wajen motar a zare tana faman kuka. Cikin motar suka shiga tare da faɗa ma direban ya maza ya bi Fahad da ya ja mota kamar zai tashi sama. Nan da nan shi ma ya bi su da gudu. Lokacin da su Zee suka isa har an tafi da Safna, babu kowa a wajen sai Fahad zaune kan kujera ya yi tagumi sai gumi yake haɗawa. Ya cire necktie ɗin ya ajiye a gefe, idonsa sun kaɗa sun yi jazir, fuskarsa da hancinsa ma sun yi ja. Kana ganin shi ka ga wanda ya sha kuka ya ƙoshi. Jiki a sanyaye suka nemi waje suka zauna. Zee ce ta yi ƙarfin hali tana kuka ta ɗauko wayarta Maryam ta kira, bata jima tana ringing ba ta ɗauka tare da sallama. Fashewa Zee ta yi da kuka don ta ma rasa me za ta faɗa mata. Hankalinta ne ya tashi. Lafiya Zainab kike kuka ko accident kuka yi ne? Kamar tana kallon ta ta kasa magana, kawai girgiza mata kai take yi kamar tana kallon ta. Ki yi magana mana Zainab, wallahi hankalina ya tashi sosai, ki gaya min. Anty, muna General Hospital, ki zo. Shi ne abin da ta iya faɗa kenan ta yarda wayar tare da fashewa da wani sabon kuka. Don ta yi mugun shiga ruɗani. Tabbas ta san Safna mutuwa za ta yi, shi kenan an raba su. Gaba ɗaya hankalin Maryam ya tashi don tun fitarsu take jin faɗuwar gaba. Shaidar dai haɗari za su yi. Maza ta yi ta baya wa Hajiya, ita ma hankalinta ne ya tashi don har ta fara kuka. Haka suka fito suka nufi asibitin don sun ruɗe. Motarsu na fita daga gidan suka sanarwa da su Salma sun kammala komai. Nan suka hau dariya sannan Safiya ta biya su kuɗinsu suka sauka suka yi tafiyarsu. Gaskiya ƙawata na gode don kin mugun sa ni farin ciki yau. Ke dai bari. Ni na ma so na ga yarinyar ko ya take. Shegiya. Ki mata me kuma? Ai na gaya miki 'yar tsintuwa ce aka aura mai, amma kin ji sunanta? Yauwa Safna, Safna ne sunanta. Da sauri ta juyo ta kalle ta tare da faɗin Safna kuma? Tabbas haka na ce. Lafiya na ga kin shiga damuwa? Kika ce 'yar tsintuwa ce i? Ya kamanninta suke? Ba wata babba ba ce, tana da ƙaramin jiki, kunya. Kuma kyakkyawa ce ba laifi. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Salma, anya ba ƙanwata ba ce kuwa? Ƙanwarki kuma? Gaskiya gaskiya da ƙyar don ban ga alama ba. Ke mu je dalla, ba ma ita ba ce. Haka nan ta bi ta amma hankalinta na can tana tunanin yadda za ta ga matar ko Safna ce. Jikinsu na rawa suka shigo cikin reception ɗin don tambayar ko za su gan su. Suna zaune sai Fahad da ke nesa da su wanda kana ganin sa ya fita daga ainihin hankalinsa. Shahida na ganin mama ta rugo tare da rungume ta tana kuka, sannan suka ga Zee a zaune. Kallon juna suka yi kafin su ƙarasa wajen su Zee ɗin. Shahida kamar zararriya ta koma. Zainab, lafiya? Wai me ke faruwa ne? Ya na ga jikinku duk jini? Ku mana bayani mana. A hankali ta ɗago jajayen idanunta tare da nuna Fahad da yatsanta. Gaba ɗayansu suka kama kallon shi da mamaki. Lafiya? Waye wancan ɗin? Cikin rawar murya Zee ta ce, shi ne mijin Safna. Gaba ɗaya suka zaro ido suna kallon sa sannan suka kalli juna. Safna fa kika ce Zainab? Kin san Safna dama? Anty tare muka yi makaranta da ita har ta yi aure. Nan ta faɗa musu abin da ta sani game da Safna. Gaba ɗaya salati suka fara yi lokacin dakta ya ƙaraso tare da faɗin kai ne kuka kawo patient? Da sauri Fahad ya miƙe tare da faɗin i, ni ne. Glass ɗin idonsa ya zare tare da dafa kafaɗarsa.
Su ma gaba ɗaya sun nutsu shi suke saurara. Matarka tana cikin mawuyacin hali wanda mu kanmu ba mu san a wane matsayi take ba na rayuwa ko mutuwa. Sanadiyyar sukar wuƙa biyu da aka mata da kuma cikinta da aka buga. Gaskiya sai dai ka yi haƙuri don mun yi iya ƙoƙarinmu mu taimaka amma hakan ya gagara, amma ba mu san ya ta Allah za ta kasance ba. Yanzu muna buƙatar jini a kuma gwada a kuma gaggawa. Tuni Shahida ta yanki jiki ta faɗi don a tunaninta ta mutu. Fahad kuwa hawaye kawai ke zuba yana ya rasa ta yaya zai yi magana don wani abu ya tsaya masa a maƙogwaronsa. Kowa ya kaɗu don Hajiya ƙafafunta sanyi suka yi, Zee ma bata ji me dakta ke faɗi ba, haka Maryam kuka take yi. Da sauri suka nemi ruwa suka zuba wa Shahida ta farfaɗo. Bayan nan Fahad ya kalli dakta tare da faɗin, "Dakta, me zai hana don Allah mu je a auna jinin nawa, in yayi ba sai a saka mata ba, a taimaka." Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka, "Babu komai, mu je ɗin." Tafiya suka yi don a ɗauki jinin nasa a saka mata ko Allah zai sa a dace. Mama ce ta ɗaga hannu sama tare da roƙon Allah ya ba mu ‘yarta lafiya. Har lokacin Salma da Safiya suna tare suna gidan Safiya. Zaune suke cikin falon Safiya, gaba ɗaya kana kallon Safiya za ka san tana cikin damuwa. Don gaba ɗaya hankalinta ya mugun tashi don gani take kamar Safnarta ta sa aka kashe. "Haba Safiya," Salma ta faɗa. "Ya za ki damu kanki? In akwai wanda ya kamata ya damu ni ce, domin kishiyata ce kuma mu biyu ke zaune cikin gidan. Kin ga kuwa ai ni za a tunkara." Salma kenan, "Haka ne, amma hankalina bai gama kwanciya ba. Dama na gaya miki na taɓa ganin ta a nan garin wallahi." "Haba don Allah ki bar damuwa, ba ma ita ba ce. Ni yanzu ma ban san ya ma zan yi ba. Don wallahi ba na son komawa gidan." Safiya ce ta kalli ta tare da faɗin, "Kin ga ki kira Fahad ki ɗan nuna kamar ba ma ki san abin da ke faruwa ba. Ba ma kya gidan, haka ne fa kin kawo shawara." Ta faɗa tare da ɗauko wayarta ta yi dialing numbarsa amma gabanta na ɗan faɗuwa. Har ta gama ringing ta katse amma bai ɗaga ba. Kallon Safiya ta kuma yi sannan alamun ya ƙi ɗauka. "Ki ƙara gwadawa mana," ta faɗa a hankali. Amma kusan sau 10 ta kira amma ya ƙi ɗauka. Hakan ya sanya hankalinta ya kuma tashi. Bari zuwa anjima, maybe yana wani abun ne. To, ta faɗa. Allah ya sa bai san abin da ke faruwa ba. Sai wajen Magrib sannan Fahad ya fito don har an jona ma Safna jinin. Wajen su Zainab ya zo ya zauna, "Sannu ka ji? Allah ya yi maka albarka ya ba mu matarka lafiya ka ji?" Hajiya ta faɗa. "Amin," su mama suka amsa. Zainab ce ta ce ma Fahad, "Fahad, wannan fa maman Safna ce, wannan kuma ƙanwarta, sai kuma kakarta." Ta faɗa tana nuna su. Bin su yayi da kallo yana mamaki. Dan kanshi ma ya ɗaure. Zee ta shiga yi mai bayani dalla-dalla yanda zai gane. Nan ya yi murna sosai sannan ya ƙara gaida su. Sosai sun ji daɗi, nan suka ta yi masa addu'a suna saka masa albarka. Wayar shi ya ɗauko tare da faɗin, "Bari na kira mom don na sanar da ita." Yana kira ta ɗauka tare da faɗin, "Fahad, lafiya ko ina ta kiran Safna ba ta ɗaga ba? Kai ma hakan?" Rasa me ma zai ce mata ya yi sannan ya ce, "Mom, muna General Hospital, ki zo." Abin da ya iya faɗa kenan sannan ya kashe. Miƙewa ya tare da faɗin, "Bara na je na yi sallah," sannan ya fita. Su ma tashi suka yi don su yi sallah. Bayan sun idar da sallah suna zaune Zee ta hango mom tana shigowa, ita ma duk hankalinta ya tashi. Ganin Zee ya sa ta nufi wajensu da sallama sannan ta zauna. Gaisawa suka yi da su sannan ta kalli Zee tare da faɗin, "Lafiya Zainab, me ya faru, ina Fahad ɗin?" Nan Zee ta shiga hawaye tare da sanar mata abin da ya faru sannan ta gabatar mata da su Shahida. Mom kuka ta shiga idan tana mugun tausayin Safna kuma duk laifin Fahad take gani. Dan ta ce da shi ya bar Safna in ta haihu ta koma gida amma ya ƙi yarda. Cikin kuka ta fara faɗin, "Sai da na ce da yaron nan kar ya tafi da ‘yar nan amma ya ƙi yarda. Duk da na san tsautsayi ne." Lokacin ne Fahad ya ƙaraso wajen, ganin Mom na kuka shi ma hankalinsa ya kuma tashi. Da ƙyar ya iya faɗin, "Sannu Mommy." Ko kallonsa ba ta yi ba, "Fahad, ka kyauta. Wallahi Safna ta mutu sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Dama ai ba son ta kake ba, burinka ya cika. Ka maida ta gidan, ga shi nan babu tausayi za su kashe min ita." Kuka yake yi don abin ma ya kasa cewa komai. Hajiya ce ta buɗi baki tare da faɗin, "Bai kamata ki yanke wannan hukunci ba. Yaro na son matarsa, saboda Allah da me kike so ya ji? Da faɗan ki ko da ciwon matarsa?" Hajiya, Wallahi yaron nan ƙiri-ƙiri na yi da shi ya bar mana ita don cikin na wahalar da ita, amma ya ƙi yarda. Mama ce ta ce tsautsayi ne, a yi masa haƙuri, yana ƙaunar matarsa. Bari likitan ya zo a canza mana asibiti za a yi na ga ƙafa. Bari likita ya zo, canza mana asibiti za a yi, na ga ƙafarka a can. Shi dai kanshi na ƙasa, idonsa ya yi jazir don ba shi da bakin magana, zuciyarsa kuma ƙuna take yi. A'a, ki yi haƙuri, a bar ta a nan ɗin don Allah. Mama ta kuma roƙonta, na yarda amma ya tashi ya ban guri. Haka ya miƙe jiki a sanyaye don ba yadda ya iya, ya bar wajen gaba ɗaya, ya ma rasa abin da ke masa daɗi. Har 12 na dare suna nan zaune don ɗan jiran sakamakon likita, haka shi ma Fahad yana ta faman jira. Dakta ya shigo wajen nasu tare da samun su zaune. Shi kuwa Fahad na gefe don ya san halin Mom. To alhamdulillah, sai mu gode wa Allah. Ta farfaɗo, masha Allah. Gaba ɗayansu murmushi suka kama har da masu kukan daɗi. Mom ce ta ce da likitan, to dakta, ya cikin nata, yana nan ƙalau ko kuwa babu shi? Ito. Duk da cewar an yi mata suka biyu na wuƙa, duk ba su taɓa cikin ba, sai dai dukan da aka masa ta dai zubar da jini da yawa, amma cikin bai zube ba, sai dai yana buƙatar kulawa ta musamman. Fahad rungume dakta ya yi don murna, yana hawaye tare da masa godiya. Cikin zumuɗi Shahida ta ce, dakta, za mu iya ganin ta yanzu? Murmushi ya sannan ya ce, tana hutu ne yanzu, sai dai zuwa safiya maybe lokacin ta farka. Allah ya kai mu, duk suka faɗa. Dakta ya ƙara faɗin sai mutum ɗaya ya zauna saboda tsaro. Mom ce ta ce ita za ta zauna, haka suka haƙura ba don sun so ba suka tafi. Nancy ma ta sanar da mamanta sai dai ta kwana wajen su Shahida. Har wajen mota Mom ta rako su sannan ta dawo ciki, har lokacin Fahad na zaune. Ko ta kanshi ba ta bi ba, ta wuce inda za ta kwanta. Shi dai ya san ba zai iya tafiya gida ba don ya so kwana a nan. Tashi ya shiga mota sannan ya nufi gidan. Salma tana ɗakinta a kwance tana ta tunani, har lokacin bata ji ƙarar shigowar motar shi ba. Tana zaune ta ji shigowarsa. Da sauri ta miƙe ta nufi window don ganinsa, ko da ya fito daga mota hasken fitilar ya haske fuskarsa, gani ta yi duk ya yi wani iri. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa don hankalinta a tashe yake. Ko da ya shigo wanka ya yi sannan ya yi sallah. Ya roƙa ma matarsa da kuma bebinsa lafiya, yana saman sallaya, tana turo ɗakin da sallama ta zauna bakin gado. Lokaci ɗaya ya juya yana kallon ta, ita ma shi take kalla. Amma Fahad, ka san yau ni ke da girki, amma kai kalli time ɗin da ka shigo gidan nan. Kasa mata magana ya yi, kallon ta kawai yake, sannan ya ce, ina kika je yau? Ya wurga mata wannan tambayar lokaci ɗaya. Kamar za ta yi ƙarya ta dake tare da faɗin, gida na je, mama ba ta jin daɗi. Kin ga irin ta ko? Saboda ba ki da hankali, ba ki san ciwon kanki ba, ba ki san darajar aure ba. Duk lokacin da kika ga damar fita sai ki fita. Inda kina gidan ai za ki san abin da ya faru. Dan kishi kin maida kanki marar tunani, an shigo har cikin gida za a kashe Safna. Allah ya taimaka da kwananta a gaba. Da sauri ta ɗago da kanta sannan ta kuma ɗaure fuska tare da faɗin, ka bani ajiyar matarka ne Fahad? Ko a kaina take? Za ka zo kana gaya min magana akan wata 'yar. Kafin ta ƙarasa ya kwashe ta da mari sannan ya kuma ƙara mata. Fitar min daga ɗaki jaka kawai, kin ji kunya wallahi. Fashewa ta yi da kuka tare da faɗin, Fahad, ni ka mara akan abin da ban sani ba. Allah ya isa, wallahi ban yafe ba. Kamar ya shaƙe ta ta mutu haka ya ji don zuciyarshi kamar za ta faso ƙirjinta. Don bugun da take. Ki je, na sake ki saki ɗaya, sannan ya juya ya bar mata ɗakin. Hannu ta ɗaura a ka tare da fashewa da kuka, wallahi ban yafe ba, akan abin da ban sani ba za ka dake ni har da saki. Sannan ta ci gaba da kukanta. Kamal dukkan abin da ya faru akan Safna ya san da shi, saboda haka yana ji kamar ya mutu. Har asibitin ya je kuma ya samu labarin ta farfaɗo, da wannan ya ji daɗi. Yana tunanin zai samu damar da zai ɗauke ta ya kai ta waje don ta samu cikakkiyar kulawa. Falo Fahad ya koma ya zauna, ya ma rasa abin da ke masa daɗi ga abin da Mom ta yi masa. Har aka kira sallar asuba yana zaune yana faman tunane-tunane, masallaci ya fita don yin sallah. Salma kuma da ta gama kukanta tashi ta ta koma ɗakinta, ita ma yadda Fahad bai yi bacci ba haka ita ma ba ta yi ba. Ta sha kuka har ta gode ma Allah don gani take Fahad ya cuce ta shekara da shekaru suna tare. Amma yanzu saboda ya yi sabon aure har ya ɗaga hannu ya buge ta har da saki kuma. Shi ne abin da ya fi ɗaga mata hankali kenan.
Gari na fara haske ta shiga haɗa kayanta cikin trolley ɗinta, ta yi wanka ta shirya, sannan ta fito daga cikin gidan misalin ƙarfe 7:43. Tana saka kayan nata cikin mota shi ma ya shigo cikin gidan, ko kallon inda take bai yi ba. Ya shigewarsa cikin gidan. Bin shi ta yi da kallo har hawaye na bin fuskarta, shiga cikin motar ta yi. Ta ja ta bar ciki. Ta ja ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.